Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Baƙar Guguwa kashi na 20. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda su Zuhairu suka ji iska mai ƙarfi ta soma tahowa daga gabas tana kaɗa ruwan kogin, ya soma tumbatsa yana ambaliya da tsiri sama, igiyar ruwa ta soma kaɗawa tana girgiza a jirgin da suke ciki. Sannan sai suka ji wata irin tsawa mai tsananin ƙarfi da ban firgici ta sake gauraye wajen. Ruwan ya sake hautsinewa yana kaɗawa da ƙarfi tare da yin tsiri sama kamar zai sha kan jirgin ruwan ya nutsar da su su halaka. Jirgin ruwan ya soma tangaɗi da tangal-tangal kamar zai dulmiyar da su su halaka. Can daga bayan sai suka hango wannan bakar guguwar ta keto ta saman ruwan kogin tare da iska mai tsananin ƙarfi sun tunkaro inda suke. Gaba ɗaya wajen ya yi baƙi ƙirin, sararin samaniya ya duhu mafi tsananin gani daga yankin duhun dare. Suka sake jin wata tsawa mai tsananin amo da rugugi mai matuƙar hauhawa da ban firgici. Jirgin ruwan ya sake yin girgiza da tangal-tangal kamar zai kife da su su halaka. Har zuwa sanda bakar guguwar nan ta ƙaraso inda suke. Daga cikin bakar guguwar sai ga matsafi Bahalu ya bayyana akan iska, hannunsa riƙe da gorarsa na aikin sihiri tare da sandarsa ta tsafi. Ya dubi su Zuhairu ya bushe da dariya irin wanda ya saba yi a duk sanda zai aikata wani abu na mugunta da zalunci. Ya ci gaba da ƙyaƙyatawa dariyar har zuwa tsawon lokaci. Sannan ya ce da su, halaka ta tabbata gare ku cikin wannan rana, babu shakka ba za ku kuɓuta daga wannan musiba da kuke ciki ba har sai kun halaka, kamar yadda na sanar da ku cewa ajali zai gabata gare ku cikin wannan tafiya, saboda babu wani mahaluki a faɗin duniya da ya isa ya ratsa lardin Ashtar bare ya je inda fadata take, saboda ma'abota tsaro da ba da kariya da ke tare da ita. Ya dubi yar uwarsa Buniyatu ya ce da ita, ke kuwa Buniyatu, zan sake ba da dama a gare ki kafin ku riski inda za ku halaka. Ki zama mai neman afuwa a gare ni tare da yin rantsuwa da alƙaluman sihiri masu girma akan cewa za ki rabu da begen wannan jarumi da kuke tare da shi, tare da barin addininsu da kika yi imani da shi a yanzu. Ni kuma na yi miki alƙawarin zan kuɓutar da ke daga wannan halaka da kuke ciki, na maida miki alƙaluman tsafi da sihirinki da na raba ki da su. Na tafi da ke fada ta mu zauna tare cikin salama da tasirin aikata abin da kike son na daga alƙaluman sihiri. Buniyatu ta maida masa radi da cewa, ba na buƙatar taimako daga gare ka, ka kuɓutar da ni. Ga Allah nake neman taimako, kuma ba zan taɓa juyawa baya ga abin da na tabbata a kansa yanzu ba. Na fita daga addinin Musulunci, ba kuma na neman ka dawo da alƙaluman sihirin da ka ƙwace daga gare ni, da a yanzu ina neman tsari da su, kuma baka isa ka tabbatar da halaka a kan mu ba, komai ƙarfin tasirin tsafi da sihirinka, har sai ranar da Ubangiji ya so tabbatar da hakan a kanmu. Matsafi Bahal ya fusata da jin kalamanta masu tsauri a gare shi, ya dube ta ya ce da ita, ke dai kina cikin ɗimuwa da ɓata wanda ba za ta dawo da ke kan turbar gaskiya ba, kuma tun da kin yi zaɓi da kasancewa cikin wannan hali tare da jama'ar da kike tare da su, ku yi saurare da zuwan musibar da za ta riske ku ta kai ku ga halaka. Ita ce za ta zama hanyar salwantar rayuwarku, ba za ku taɓa kuɓuta daga gare ta ku ƙetare wannan kogi da kuke ciki ba. Yana gama ambaton wannan magana ya sake bushewa da dariya irin ta mugunta da zalunci, sannan ya ɓace cikin baƙar guguwar da ya bayyana a cikinta ya bar wajen. Daga nan sai suka sake jin wata tsawa da rugugi mai ban firgici ta gaure wajen. Can daga gabansu sai suka hangi ruwan kogin nan ya dare gida biyu, ya yi tsiri sama, tsayinsa zai iya shan kan jirgin ruwan da suke ciki ya nutse da su su halaka. Sannan sai wata iska mai ƙarfi ta soma tura jikin jirgin ruwan yana tunkarar inda ruwan kogin nan ya dare gida biyu, za ta dulmiyar da su su halaka. Su Zuhairu suka ci gaba da addu'a don neman kiyayewar Ubangiji ya kuɓutar da su daga wannan musiba da suke ciki. Jirgin ruwan ya ci gaba da tafiya yana ƙara tunkarar inda ruwan kogin ya dare gida biyu, zai dulmiyar da su su halaka. Haka jirgin ruwan ya ci gaba da tafiya da su Zuhairu har ya isa da su inda ruwan kogin ya dare gida biyu, ya yi tsiri sama. Suka ji an kece da dariya irin ta mugunta.
Da zalunci cikin muryar matsafi Balu, kuma sun tabbatar da cewa shi ne yake yin dariyar duk da cewa ba sa ganin sa. Suka ci gaba da addu'a don neman kiyayewar Ubangiji ya kuɓutar da su daga wannan musiba da suke ciki. Suna zuwa tsakiyar inda ruwan kogin ya dare gida biyu, sai suka sake jin wani rugugi mai matuƙar ban firgici da hauhawa. Iska mai ƙarfi ta sake juya ruwan kogin, igiyar ruwa ta murɗa ruwan ya sake yin tsiri sama tare da ambaliya ya dawo akan jirgin ruwan da su Zahairu suke ciki. Nan take jirgin ruwan ya yi wata irin ƙara mai tsananin ƙarfi, ya ragargaje ya fashe. Ƙarar fashewarsa tamkar fashewar dutsen da aka jefa da majojar wuta. Su Zahairu, Biniyatu da sauran jaruman da suke tare da su suka fantsama cikin ruwan kogin suka nutse a cikinsa sakamakon fashewar da jirgin ruwan ya yi. Igiyar ruwa ta ci gaba da juyawa da su tana dulmiyar da su ƙasa har su tamkar sun tana dulmiyar da su ƙasa tamkar sun halaka baki ɗaya. Matsafi Bahalu ya sake bushewa da dariya daga inda yake tsaye yana ganin abin da ya faru ga su Zahairu, sannan ya juya ya kama hanyar komawa fadarsa cikin farin cikin ya halaka su Zahairu saboda abin da ya aikata a kansu na aikin sihiri. Su kuwa su Zahairu da suka fada cikin ruwan kogin, iskar nan mai ƙarfi ta ci gaba da juyawa da su a cikin ruwan tana dulmiyar da su ƙasa, sannan ta ɗaga su sama har sai da suka yi matuƙar jigata suka fita daga hayyacinsu. Da yake Allah bai ƙaddara za su halaka gaba ɗaya ba, sai igiyar ruwa ta tura su bakin gaɓar kogin ta watsar da su a gefe bisa rairayi. Suka taya da ƙyar suka ƙarasa fita daga inda ruwan kogin yake ƙarasowa idan ambaliya ya yi yawa. Bayan sun gama fita daga cikin ruwan suka duba suka ga mutum bakwai ne daga cikin suka halaka a cikin wannan ruwa da suka fada. Adadin yawansu ya zama saura mutum 32 suka rage daga cikin mutum 42 da suka taho tun da farko. Suka yi godiya ga Allah da ya kuɓutar da su ba su halaka gaba ɗaya ba, tare da addu'a ta neman gafara da rahamar Ubangiji ga waɗanda suka halaka. Da yake sun yi matuƙar jigata ga baki ɗaya, ba su bar bakin kogin ba sai da suka huta sosai suka samu nutsuwa. Bayan sun natsu, Buniyatu ta dubi Zuhairu ta ce da shi, ya inganta mu ƙara godiya ga Allah da ya ba mu nasarar ƙetare wannan kogin muka iso wannan waje, kuma daga nan zuwa lardin Ashitar tafiyar kwanaki 2 ce. Za mu fara tarar da sansani na farko daga cikin sansanonin baraden da ke tsaron wannan fada. Sai dai kafin mu isa inda wannan sansani yake, ya kyautu mu fara neman hanyar da za mu buɗe ƙofofin da ke kula da fadar idan mun isa inda take, kamar yadda kakata Diyanuwa ta umarce mu. Saboda idan ba mu san yadda za mu buɗe ƙofofin shiga fadar ba, ko da mun yi nasarar yaƙar waɗannan sansanonin barada mun halaka su mun isa inda fadar take, ba za mu samu damar shiga cikinta ba. Shikenan duk wahalar da muka yi ta tashi a banza kenan. Zahairu ya yi shiru yana sauraron ta. Da ta gama bayaninta ya yi tambaya a gare ta ya ce, wato yanzu menene shawarar ki cikin wannan lamari? Buniyatu ta sake cewa da shi, shawara ta shine na yi sani da labarin wani boka mai suna Afarahu da ke zaune tsakanin wannan kogi da sansanin barada ma'abota tsaro na farko a cikin wani kogon dutse. Idan mun isa gare shi zai sanar da mu yadda za mu buɗe ƙofofin da ke kulle a fadar Sabar idan mun isa gare ta. Zahir ya sake duba Buniyatu cikin mamaki ya ce da ita, wane ne kuma boka a Farahu da za mu tafi gare shi don ya sanar da mu yadda za mu shiga fadar? Kuma menene alaƙarsa da fadar da har yake da masaniyar yadda za mu shiga cikinta, bayan kin ce bayanai sun tabbatar da cewa babu wani mahaluki da yake da masaniyar sirrin fadar bare ya san yadda za a shiga cikinta? Sannan ki sani cewa yarda da maganar boka ya kuskure ne matuƙar abin da suka ambata ya zama bincike ne cikin alƙaluman sihiri da tsafi. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ci gaban wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Baƙar Guguwa kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.